Bikin jawabai da raba kyaututtuka na makarantar firamaren gwaji ta Ibrahim Gusau, wanda aka ƙawata da baje kolin hazikancin ɗalibai a fannonin karatu daban-daban da kuma raye-raye da wasannin gargajiya, ya samu halartar ɗimbin muhimman jama'a daga ɓangarora daban-daban.
I am here to against the motion which said that movies are more educative than books.
Movies are also faster and easier to experience, providing the same level of entertainment while taking a less of your time.
Allah ya ɗauke hadari sarki.
We are done, you are here. We are done, you are gone.
Muhimman jama'ar da ciki hadda mai ɗakin mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Rahamu Hassan Muhammad Nasiha, da wakilan masu martaba sarakunan Gusau da Ƙauran Namoda, da shugaban kwamitin ilimi na majalisar dokokin jihar Zamfara, Malam Yusuf Alasan Kanoma, da uban ƙasar Tudun Wada, Alhaji Nuruddin Muhammad Kabir Dan Baba, da shugaban zartar hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, wanda daraktan kula da lambarin inganci a hukumar, Malam Aminu Musa Kano mai wakilta, sun dai bayyana matuƙar farin cikin su ga irin hazikancin da ɗaliban suka nuna, abinda suka ce ya ƙara nuna cewar har yanzu makarantar na sahun gaba a fagen bada ilimi mai inganci a wannan jiha. Sun jinjina wa shugabanni da malaman makarantar bisa wannan namijin ƙoƙari.
Ba zan mutu ba sai na ci alƙawarin koko iye adire, ayyaraye adire yaro.
Shugabar makarantar firamaren gwaji ta Ibrahim Gusau, Hajiya Amina Usman, ta yi bayanin cewar makarantar, wadda aka kafa tun a shekarar 1948 kawo yanzu, ta yaye ɗimbin ɗalibai waɗanda da damansu yanzu haka ake alfahari da su a fannuna daban-daban a matakin jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Ta nemi ci gaba da samun agajin gwamnatin jiha, tsoffin ɗalibai, iyaye da masu hannu da shuni da ma hukumomi masu zaman kansu don ƙara ɗaga martabar makarantar a fagen samar da ilimi mai inganci. A lokacin taron dai an raba lambobin karramawa ga wasu muhimman mutane da ke ba da gudunmawa ga ci gaban makarantar. Haka ma an ba da kyaututtuka ga wasu malamai da ɗaliban makarantar da suka fi nuna ƙwazo ta fannuna daban-daban. Jamilu Ibrahim Gusau.